'Yan uwa musulmi, akwai wani jawabi na Dr. Ahmad Gumi da nake so mu dan yi ƙarin jawabi a kai, ko kuma jan hankali da kuma ƙarin haskaka mana game da abin da yake faruwa Gabas ta Tsakiya. So Dr. Ahmad Gumi ya yi wani rubutu a shafinsa. A wasu abubuwan muna tare da Dr. Ahmad Gumi, abubuwan da muke ganin kuma akwai kurakurai mukan kauce musu mu nemi daidansu. So zan so in karanta mana wannan jawabin da ke shafin Dr. Ahmad Gumi awa 7 da suka wuce da rubuta su, a inda yake cewa ku ji abin da ya faru. An ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta kenan, sai sa dash dash dash. Amsa shine ka shafa mana ka ruwa. Amerika ce ta gaya wa Qatar tattaro min shugabannin Hamas dukkaninsu domin wato ainihin menene ke cewa ita Amerika za ta tursasa, wato a tattaro mata shugabannin Hamas, ta gaya wa Qatar. Ita kuma Amerika za ta tursasa Isra'ila a yi sulhun ƙarshe na tsayar da yaƙi da sake wato ainihin da sake kamammu wanda suke hannun Hamas, wato H Group Hamas kenan, da kuma wanda suke hannun ita Isra'ila. Wato wannan abin da shugaban Amerika ya faɗa kenan, kamar yadda Dr. Gumi ya rubuta a shafinsa, cewa ita Amerika ta cewa Qatar ki tattaro min shugabannin Hamas mu yi tattaunawa ƙarshe, ni kuma zan tirsasa Isra'ila ta zo a zauna a yi sulhu na ƙarshe, kuma kowa ya sake kamammu da ke hannunsa, mana kowa ya sake fursunonin da ke hannunsa. Kun ji wannan ɗaya kenan, in ji jawaban Dr. Gumi. Qatar ta tara su da albishirin haka, sai Qatar ta tara wayannan shugabannin Hamas ɗin da yin albishir kamar haka. Suna cikin tattauna tsakaninsu sai Isra'ila ta zo da jirage ta jefa bama-bamai masu linzami a ɗakin taro. Amma an yi sa'an cewa sun tafi sallah, saboda haka ba a kashe su ba. Wato wanda aka so a kashe ɗin lokacin sallah ya sun tafi su je su yi sallah, sai ba a yi nasarar kashe su ba. Amma shin babu hannun Amerika kuwa? Sani da cewa Amerika na da sansanin sojinta cikin ƙasar Qatar ɗin domin kare ƙasar, kuma an ce jirgin Isra'ila ya shigo ƙasar, ita Amerika ba ta harbo shi ba. To ya aka yi Amerika ba ta harbo wannan jirgin ba a lokacin da wannan harin ya gabata? Dr. Gumi yake rubutawa a shafinsa. Kai ko Qatar abin zargi ce. Kai ko Qatar abin zargi ce domin shugabannin Laraba ba sa son ƙungiyoyin gwagwarmaya. Abin zargi ce saboda shugabannin Laraba ba sa son ƙungiyoyin gwagwarmaya. Ma'ana abin zargi ce saboda kamar ta nufin yin ƙoƙarin ganin ta tattara su domin a halaka su, kamar tana da masaniya game da wannan harin da za a kai kenan, bisa wannan zargi kenan. Me yasa muke wawaye? Da Gumi ya ce me yasa muke wawaye? Haka Amerika ta yi da Iran, ta ce a zo a tattauna da Iran kan wurin nukiliya, ashe ta haɗa baki da Isra'ila. Iran ta saki baki ana sulhu, sai gashi harin Isra'ila kwatsam, wato sun saki jiki domin tattaunawar, sai aka kashe wa Iran bugu da manyan jami'ai. Aka kashe wa Iran manya-manyan jami'ai a wannan zaman sulhun da aka yi. Shine abin da na gaya muku wancan bidiyon da na ya baya. Allah ya yi gaskiya da ya ce wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatakum wa amti'atukum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Ma'anar ayan ishe shi ta ce wato kafirai suna buri, wato waɗanda suka kafirta suna yin gurin da dai kun shagala daga makamanku da kayayyakin yaƙi, da sun muku bugu ɗaya, ma'ana da za su karkato su muku bugu ɗaya. Wannan shine jawabin da Sheikh Ahmad Gumi yayi a 4 ga watan wannan awa 7 da suka wuce kenan. So a taƙaice, shin jawabin da ta Ahmad Gumi yana kan hanya ko baya kan hanya? Eh, wasu suna kan hanya. Wanda suke kan hanya su suka fi yawa, tunda magana ce ake ta me? Magana
Maganganun da Dr. Gumi ya yi, matuƙar mahimmancin da suke da shi, tabbas akwai lauje cikin naɗi cikin abubuwan da shi ya hanga. So amma abin da nake ganin cewa abin da Isra'ila take yi wani kaman.
Za mu iya cewa la tahsabuhu sharran lakum, wannan hari da aka kai, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, dalili ne na sanya ƙasashen musulmi su fara nazarin yadda za su kawo ƙarshen wannan danniya da mulkin kama karya ko mulkin mallaka da ƙasar Amerika take musu. Ko shakka babu, yanzu dai bai ɓuya wa kowa game da halin da ake ciki ba. Abin da zai baka mamaki, mutanen nan sun buga ƙirji a duniya, sun nuna isa da iko. Dama duk lokacin da mutum ya kai wani mataki, to yakan nuna isa, a lokacin ne kuma Allah yake fara karya shi. A ɗazu ina karo da wani jawabin shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, yana cewa wai yunƙurin da ƙasashe suke yi domin ganin sun karya su, ya ce abu ne ba mai yiwuwa ba. Ya ce saboda hatta wayoyin da yake hannunmu, wannan waya, ya ce ɓangare ne na Isra'ila. Wannan waya fa, ka duba wani malam nuwar isa da izza malam. Saboda me? Duk wannan abin da kaga Isra'ila na yi, tana yin shi ne da takaman abu biyu: technology, ita ce technology da abin da ya shafi makamai, ƙarfin makamai. Ya buga ƙirji ya ce suna da ƙwarewa a harkar buga maka a ƙera makamai. Sannan ya sake buga ƙirji yake cewa mafi yawan wayoyin da ke hannunmu, ya ce ɓangare ne na ƙasar Isra'ila. Wannan waya nan, ya ce da haka suna da mallake da bayanan sirri na mutane da dama, sannan kuma suna harkokinsu tare da Amerika, suna siyarwa juna da abubuwa na bayanan sirri. Kun ji wannan? Wannan bayani yana cikin TRT Hausa, ku je ku duba. TRT Hausa ita ta ruwaito wannan. Ka duba a Facebook, ka sa TRT Hausa, za ka ga wannan jawaban. Nan ne ya wannan jawaban. Ya kuma yi jawabi game da abinci. Ya ce magunguna, abinci, ya ce duk Isra'ila a yau take da kaso mai yawa kan abin da take yi. Wato abubuwan da suke yi ɗin nan ko su suna ganin cewa wannan yana daga cikin abin da za su hukunta duniya da shi saboda sun mallake shi. Shin abin tambaya, su kuma musulmi ba abin da za su hukunta ƙasashen Turawa da shi? Abin da za su hukunta ƙasashen Turawa da shi ma ya fi abin da su wancan ƙasashen Turawa suke tunanin suna da shi. Shine ta tattalin arziki, shine abin da za ku ga shugaban ƙasar Malaysia ya fara haskawa Larabawa, inda da haɗin kai da sani ya kamata, to daga nan za a fara ɗaukan nan ba. Da amma wala Allah hakan ya yiwu, wala Allah kuma su yi turus su koma su sake ci gaba da baccin da suka saba har mutuwa ya zo kansu. Domin wannan yana nuna ikon abin da suke nunawa shine suna nuna, wato kamar suna so su nuna cewa wannan damar da suke ƙoƙarin cimmawa na ƙwace iko da ƙasashen Larabawa ya koma ƙasashen Turawa, wannan abin yana nan yana ta kusa, yana kusantuwa. Su kuma ƙasashen Larabawa sun nan sarrafa kana suna ganin kaman ba mai yiwuwa ba ne. Ni dai har yanzu ban yarda cewa su ƙasashen Larabawa suna da aminci da Amerika ba ne har tana ba su kariya, sun yarda da haka. Sai dan abin da nake gani, tana musu mulkin mallaka ne da dabara, kuma sun san da wannan. Yanzu su ma dai yanzu dai za mu iya cewa suna ƙoƙarin kwatan kansu ne daga mulkin mallaka, saboda a lokacin da Amerika za ta farwa wata ƙasa a cikin su, babu wata ƙasar da za ta iya wa tasowa ta ba da kariya, sai dai su a kare Allah wadai kamar yadda suka saba Allah wadan. Din yanzu misali abin da ya samu Qatar, dukkan sauran ƙasashen me suka yi? Allah wadai suka yi. To kaga yana nufin cewa tunda har abin da ya samu Qatar Allah wadai aka yi, to su ma abin da ya samu ɗaya daga cikin su Allah wadai za a yi. In an gama karya su, an kashe shugabannin, an ɗaura wanda za a ɗaura wanda zai bi ra'ayin nasu, ina su ba za su je su yi mulki a wajen ba, amma za su ɗora nasu a wajen. To da abin da zai faru duka yin Allah wadai aka tara a wajen. Shin Allah wadai zai wadata, zai magance wannan matsalan? Ba zai magance ba. To za ka iya tambaya menene yasa shi kuma shugaban ƙasar Malaysia ya samu ƙarfi irin wannan jawabin da ta girgiza, wanda za ta iya girgiza Amerika, za ta iya girgiza nahiyar Turai gaba ɗaya, kan cewa ba zai yiwu a samu ‘yanci daga ƙasar Falastinu, ‘yanta ƙasar Falastinu daga hannun Isra'ila ba har sai an ɗora wa Isra'ila hukumar da za ta ji a jikinta. Kana ganin cewa bai take wani abu zai wannan magana, abu ɗaya ya taka shi, yana da nukiliya ƙasa, suna da bai sunan shi, su ma sun tanaji, ma'ana ba wai ƙasar Pakistan ita ke da nukiliya wato, amma su ma sun tanaji abubuwa da dama da suke ganin su ma sun kafu da kuma suna iya yin wannan maganan ba tare da jin tsoron kowa ba. Shugaban ƙasar Pakistan, na ga jawabansa wanda ya yi ta a yau ɗin nan, A inda ya ce Pakistan urged suspension of Israel's membership in United Nations. Da abin da ya shafi membership na ƙasar Isra'ila, ya kamata a ce an wato ainihin an sallame su. Ba zai yiwu ba, saboda me? Duk abin da yake faruwa babu mai ko mahaukaci in dai yana da natsuwa. Ko mahaukaci bai kamata ya rikice game da cewa Amerika ita ke da ruwa da tsaki kan abin da ke faruwa ba. Amma ko shakka babu, kar wata ƙasa ta yi tunanin cewa za a iya ba ta kariya akan Isra'ila ko Amerika za ta dawo daga rakiyar Isra'ila da yaƙe ta. Dole in dai faɗuwan ya zo lokaci ɗaya za su fara, za su faɗi. Uƙubar da Allah zai masu lokaci, ai Allah ba zai yi ɗaya ba, ya yi ɗaya ba ɗaya ba, dukkaninsu in Allah ya tashi hukunta su zai yi. Da haka faɗuwansu lokaci guda ne, da haka mulkin su lokaci guda kuma faɗuwansu lokaci guda. Kuma wannan shine lokacin da abin da yake nuna karatuwansu saboda irin wa'innan abubuwa da suke yi. Ban son cika ku da surutu, ina so zan ɗan saurara. Allah ta'ala ya mana muwafaka, ya datar da mu, ya kuma ƙara haɗa kan musulmi baki ɗaya.